Sunnah of the Holy Prophet. So please repeat what I will say now. Ashhadu.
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 Allah ilaha
Allah ilaha
illallah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan anna Muhammadan
Allah Muhammad Allah Muhammad
Rasulullah.
Rasulullah.
Now you are a complete Muslim and one of us. One of us. May Allah subhanahu wa ta'ala bless your Islam. May He also bless your life. May He also continue to show His mercy and blessings of you for converting to Islam. Inshallah, what is your name before? Chukwu Emeka Umba. Okay, this is not a Muslim name. Can you choose any Islamic names that you know?
Ibrahim.
Ibrahim. Ibrahim is a very, very important name because it is a name of one of the prophets of Allah subhanahu wa ta'ala, that is Prophet Abraham. May Allah subhanahu wa ta'ala give you the capacity to emulate Abraham in all your activities.
Amen.
Inshallah, some scholars over there will continue to teach you what you are expected to do and what you are expected to observe from now onwards. And among our people here, we have one. I look like you are an Igbo man.
Yes, from Enugu State.
So you are not the only Igbo Muslim here. We have one Igbo Muslim here. So Eze will inshallah go with you and explain some of what is expected of you, more especially at this time and also in this month of Ramadan. Eze, come here. Tell him something with regard to Islam in Igbo.
وعلى آله وصحبه أجمعين. ومن دعا بدعوته واستنى بسنته ومن اهتدى بمنهجه إلى يوم الدين. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nwanne m nwoke, ka o si wee kọwara gị na okpukpe Islam bụ okpukpe eziokwu. Ọ sị na ọ bụrụ na ị kweta n'obi gị, ihe ebi ihe emekwuta total confusion. And ihe Islam pụtara bụ mmadụ iso n'ofu, ikwete n'ofu Chukwu. Ọwụwa nke ihe asị na Chukwu bụ ịtọ, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Ofu Chukwu ga anyị nwere. Anyị ncha niile kwetere na aka ncha niile, all the messengers are messengers of Allah. Allah does not begot and he is not begotten. So ana m esi n'ike nke Chukwu nyere m wee na-asị gị nnọọ. Ihe dị na okwukwe al-Islam siri ike, mana ihe dị ebe ahụ bụ ọ bụrụ na inwe ndidi, Chukwu ya emere gị ahụ. Ụfọdụ ọnwụnwa dị iche iche, trials and tribulations ya abịa. Allah said in Surah Al-Baqarah, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf. Na karka na emekatana ụlọ ikwere na Chukwu na onye ha amaghị ọnwụnwa. Ọ ya amaghị ọnwụnwa bido na ọ ya amaghị ọnwụnwa bido na ebe nri si abịa, nwere ike mechie ụzọ ahụ, ụmụ go iluzuo ha, nwunye go, biznes ị na-eme, ihe niile aka, mana ihe niile a niile wụ Chukwu si na ọ bụrụ na inwe gị na inwe ndidi, nnọdụ amasị na Chukwu na-anọnyere ndị nwere ndidi. And ebe isi abịa, ị kwetere na ihe anyị fụrụ n'ime Baịbụl, akụkọ gbasara Job. Ịbụ na Job tachara ahụhụ niile aha na Islam anyị na-akpọ ya Ayub alayhi salam. Ayub tachara ahụhụ niile ahụ ọ tara, n'ikpeazụ Chukwu mechaa mee gịnị? Gọzie ya. So nna m nnọọ nnọọ, jisi ike.
So this is Mr. Eze explaining Islam to our new converts in Igbo language so that he can understand he is not the only Igbo Muslim here. We have other Igbo Muslim, not only Muslim but Islamic preachers. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to bless this religion with people like them. Ana rama karanta mana aya ko guda biyu a fara karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana, yau muna 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 26 ga watan uku, shekara ta 2023. Yau mun tashi da rashi da ya taɓa mu a ƙasa baki ɗaya. Ɗaya daga cikin manyan 'yan agaji namu na Majalisar Agaji ta ƙasa, Alhaji Sa'adu Ɗanladi Kura, wanda shine National Financial Secretary na Majalisar Agaji ta ƙasa, ya taso zuwa Kaduna akan hanya bayan ya wuce Zaria, kamin ya shigo garin Kaduna, cikin kaddara ta Ubangiji ya haɗu da accident, Allah ya masa rasuwa. So muna addu'a Allah ya gafarta mashi. Iya abin da muka sani a kansa, mutumin kirki ne, bawan Allah na ƙwarai wanda ya ƙara rayuwarsa yana yi wa addinin musulunci hidima. Duk inda ake taron musulunci ko wa'azin ƙasa ko wani aiki na addini, in Allah ya yarda, wannan bawan Allah yana cikin waɗanda za ka gani a sahun gaba. Allah ya ba mu ladar wannan haƙuri da muka yi saboda wannan babban rashi. Allah ya ba iyalansa ladar haƙuri, Allah kuma ya zama mamayi akan iyalansa. Mu kuma idan tamu ta zo, muna addu'a Allah madaukin sarki ya sa mu cika da imani, mu cika da kalmar shahada. Kasancewar mun karɓi sabon musulunta, mun dan ɗauki lokaci da dama, ba za mu karanta statement na marayu ba sai gobe idan Allah madaukin sarki ya kai mu. Amma dai ba laifi na maimaita lambar account ta kwamitin marayu: 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki shine Jaiz Bank, account shine JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya saka muku da alkhairi da dukkan bayin Allah da suke ba da gudunmuwa domin tallafawa marayu. Marayu nan kullum karuwa suke yi saboda mace-mace da ake yawan yi.
Mu ma wata ran za ta iso kanmu, ko muna so 'ya'yanmu bayan mun mutu Allah ya kula da su. To mu kula da 'ya'yan bayan Allah da suka riga mu, sai Allah ya kula da 'ya'yanmu bayan mutuwar mu. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Amin.
Na'am, Allah rama, ina muka kwana?
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Jiya mun karanta aya da Allah madaukakin sarki ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi abin da ya samu na kyawawan ɗabi'u daga wajen sahabbansa.
Na'am.
Kar ya dora musu abin da ba za su iya ba. Sannan kuma ya ci gaba da umarni da kyawawan halaye. Sannan ya kau da kai ga barin jahilai. Bayan mun tashi, ɗaya daga cikin ‘yan uwa ɗalibai da muke tare da su, kuma injiniya by profession, yake cewa akar makalla, to sauran ilimin muka irin ilimin lissafi, irin ilimi na tuka jiragen sama, irin ilimi na kwamfuta, irin ilimi na kaza da rayuwa ba ta gudana a yanzu sai tare da shi. To su menene matsayinsu kuma yaya suke? Ina fata fahimci wannan. Ilimi ya kasu kashi biyu. Akwai ilimi da ake cewa ilimi na addini, akwai ilimi da ake cewa ilimi na sana'a. An gane wannan? Ilimin da za a bauta wa Allah madaukakin sarki da shi kai tsaye, shi ake cewa ilimi na me? Ilimi na addini. Ilimin da ke da alaka da dabarar yadda za a rayu, dabara da hikima ta yadda za a rayu, a warware matsalolin rayuwa na yau da kullum a samu sauƙin su. In zafi ya tsanani, ya za mu iya kwandishin mu samu sanyi? Tahiya doguwa kan raƙumi da wahala, ya za mu yi mota ko jirgin sama mu isa da wuri? Yaya za mu yi mu yi kwamfuta domin tara bayanai? Idan na yi magana sai na ihu da ƙarfi kamin na baya ya ji. Amma idan aka samu lasifika, ha? Liman yana cewa subhanallahi a cikin sujada ma ko ruku, a waje ana ji saboda an ɗauki magana an kai ta da nisa, an sama masa sauƙi. Waɗannan shi ake cewa ilimi na dabarbaro rayuwa. Su wannan ilimokan gaba ɗaya, ya za mu yi gine-gine yadda ba za su ruso ba, ya za mu yi jinya mara lafiya a asibiti. Su wannan duka sunan su ilimi na sana'a. Ilimi na me? Na sana'a. Ilimi ne na koyon rayuwa, wanda idan aka yi shi za a yi sana'a da shi a nemi abinci. Shi matsayin wannan ilimi kenan. Irin wannan ilimin musulunci yana son shi, ya ƙarfafa shi, ya goyi bayan shi, ya ma umarni da a neme shi. Da Qur'ani mai girma ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Da Allah ya tashi magana sai ce iqra, kai karatu. Bai ce Qur'ani za ka karanta ko hadisi ko fiqh ba. Duk abin da akwai buƙata a karanta shi ka karanta.
Na'am.
Abin da ake so kawai sanda zaka karanta ya zama bismi rabbikal allazi khalaqa.
Na'am.
Kayi da sunan Ubangiji wanda ya halitta. Kayi dan Allah, dan ka amfani al'umma ba ka cutar da al'umma ba. Dan ka amfani addini ba ka bijirewa addini ba. Ina ba ta fahimci wannan.
Na'am.
Kenan kowane ilimi, ilimin gine-gine da sauran ilimin muka, duka ilimuka ne da ake buƙata a koya.
Eh.
Hasali ma mutane malaman fiqh sun ce sallar juma'a ba ta wajaba akan su sai sun zama mustaganuna bi anfusihim. Menene mustaganuna bi anfusihim? Duk abin da suke buƙata na dabarar rayuwa suna da wanda ya iya a cikin su.
Na'am.
Muna da wanda zai iya gina mana wannan masallacin ba sai mun nemo kafiri ba. Muna da injiniyan da zai hada mana lasifokin da ba sai mun nemo kafiri yayi mana ba. Muna da wanda zai hada mana duk abin da muke buƙata, recording na wa'azuzzuka da komai, muna da musulmin da ya koya. Ana so kowane ɓangare na rayuwa musulmai ku zama kuna da wanda yayi mai ya iya domin ya tare muku wannan ɓangare ne. Saboda haka musulunci yana son wayannan ilimin muka, kuma musulunci yana ƙarfafa gwiwar a neme su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ku nemi ilimi ko da a birnin Sin. Sanda annabi yake faɗin wannan magana ba wani malamin musulunci a birnin Sin. Ilimin da suka share da shi shine ilimin likitanci. Da zaka je Sin a lokacin ilimin da zaka samu kenan. Annabi zai ce a je Sin a koyo Qur'ani ko a koyo hadisi ba a ƙasar China. Ina fata an gane wannan. Kenan ilimi ne da ke da muhimmanci da ake so a je a nemi, saboda zai taimaki jama'a wajen me? Wajen gudanar da harkokinsu na rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tada Zaid, ya ce ya Zaid, a ta'rifu lugatar Saryaniya? Ya kai Zaidu, ka iya yaren Yahudawa, language na Yahudanci? Yace ban iya ba. Annabi ya ce to muna samun wasiƙu daga wajen Yahudawa, ni ban iya ba, sahabbai ba su iya ba, sai mun nemo ba Yahude ya karanta ya fassara mana. Idan za mu rubuta reply sai mun nemo ba Yahude ya rubuta.
Bai kamata a ce bamu da wanda ya iya ba. Yahudawa suna sanin sirrin musulunci. Je ka koyo a madadin al'umma musulmai. Nan take kama hanya ya tafi. Yace fata allamtu hafi sab'ati ashara ayyama. A kwana 17 na iya yaren Yahudanci gaba ɗayan shi. A wata ruwa da ya ce fa ma marrat bi nisfu shahrin hatta ta'allamtuha. Rabin wata bai gushe ba, bai shuɗe a kaina ba sai da na iya kwana 15. Yayi digiri har yayi doctorate digiri akan harshen yaren Yahudanci a kwana 15. To ai buƙatar mu zuwa ga yadda za a gyara ruwa, a kimiyya ta sarrafa ruwa mu sha ruwa mai kyau, kimiyya ta noma a iya noma a samu abinci. Ai ta ma fi muhimmanci fiye da koyo yare don a riƙa yin fasara. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan annabi zai tada aje a koyo wannan yaren, kenan ya nuna duk wani ilimin da al'umma ke da buƙata ana da buƙata a kawo shi.
Eh, ƙwarai.
To amma abin da muke magana shine dukkan wani ilimin muka na rayuwa, na sana'a da dabarbaru, idan baka san musulunci ba, a kallon da musulunci yake maka kai jahili. Ba sani ko an gane me nake nufi.
Gaskiya.
In dai baka san me ba, in baka duk wannan dabarbarun ka gama karanta su duk ka iya su, amma baka san musulunci ba, baka karanta addini ba, baka san ya ake alwala ba, ya ake sallah, ya ake tsarki, ya ake saki, ya hukuncin jinin hailan matarka. An gane wannan? Me rukunin musulunci? Baka san musulunci ba. To har yanzu islamically kai jahili. Bature ne zai ce maka elite. Bature Allah ya ƙara, amma dai a musulunce kai ba elite ba. Yanzu kaddara ka je karanto business administration a jami'a, ilimi ne babba. Rashin sanin shi yana iya hana kasuwanci kai ci gaba. Iya shi yana iya sa kasuwanci ya ci gaba, dukiya ta gaba. Kawo digiri na ɗaya, kawo na biyu, kawo na uku, kai rubuce-rubuce har aka baka Farfesa akan ilimin kasuwanci a tsarin bature, amma baka sanya ake kasuwanci a musulunci ba. A tabaran musulunci har kasancewa ka farfesu akan kasuwanci, kai jahili ne akan harkar kasuwa, baka san ta ba. Musulunci yana maka kallon dindin baka san kasuwa ba. Kuma a musulunci bai halatta ka shigo kai harkar kasuwa ba. Musulunci bai yadda ba. Sai ka zo an koya maka ya ake kasuwanci a musulunci, me ake cewa riba, me ake cewa riba, me ake cewa, me ake cewa, sai an me mudaraba, me kaza, sai an koya maka ka koyi wannan. In baka koyi wannan ba, har ga ka farfeso a business administration, amma har yanzu a kasuwancin musulunci kai kungurmin jahili ne, ba a yadda kai kasuwa ba. Sai na Umar dan Khattab ya ce la yabi'u fi aswaqina illa man tafaqaha fi din. Ba mu yadda wani ya zo ya kasuwanci a kasuwar mu ta musulmai ba, sai ya je malamai sun koya masa yadda ake kasuwanci a musulunci. A zamanin sai na Umar ba a yadda ka shigo kasuwa ka saya ko ka sayar ba, sai ka je an ko malamai sun koya maka ya kasuwanci yake a addinin musulunci. Kenan ko ka zama farfesu akan kasuwancin bature, baka san kasuwancin musulmi ba, da sai na Umar yana Najeriya, shine shugaban ƙasar Najeriya, haramun ne kai kasuwanci a Najeriya, ba zai yadda ba. Kai jahili ne a harkar kasuwa, baka san ta ba, saboda baka san kasuwar musulunci ba, sai an koya maka yadda.
Na'am.
Kun gane wannan? An gane yadda concept ɗin yake.
Alhamdulillah.
So ba musulunci ya raina wa'annan ilimukan ba ne, yana son su, yana girmama su, ya ƙarfafa aje a nemo su. Rayuwar akwai abin da a musulunci ma ba zai ma tafi daidai ba idan ba an samu wa'annan ilimukan sun taimake mu ba. Yanzu ba jirgin sama ya za mu je mai aikin hajji? In ba jirgin sama da wahala.
Wahala.
Zamanin da in za a je aikin hajji shekara nawa ake? Sai mutum ya shekara 2 zuwa shekara 2 dawowa. Idan ya tafi to mata suna ɗanɗana, za a raba gado ne ko zai dawo. Har sai yaushe? Mutane da yawa daga can suka zama 'yan ƙasar Saudiya, wasu daga can suka zama 'yan Sudan. Shi bai ma iya ƙarisawa ba, shi labbaikan a Sudan ya yi ta. Ba zai iya tsallaka Maliya ba. To ya za a yi? Amma yau na san wanda duk sati sai ya je ya umra. Yana da jirgin saman shi da kai shi. Duk inda ya je, in ya tafi Ingila ba zai dawo ba sai ya bi ta Saudiya ya umra. In ya tafi Dubai sai ya bi ta Saudiya ya umra kamin ya dawo Najeriya. In ya tafi America sai ya bi Saudiya ya umra kamin ya dawo Najeriya. Akwai wanda na sani bai ma da jirgin, amma duk inda ya je duniya ba zai dawo Najeriya ba sai ya bi ta ina? Sai ya bi ta Saudiya ya umra. Saboda me? Akwai jirgin haya da zai iya biya. Jiragen nan suwa suka yi su? Ba ma musulmi ne suka yi su.
Haka ne? Kenan wannan ilimin ana da buƙatar shi ko ba da buƙatar shi? To amma dan ka iya tuka jirgin sama ko ka iya kera shi har ya tashi sama, ba ka iya karanta suratul Fatiha ba, ba qul a'udhu bi rabbin nas, ba bi falaki, ba ka san menene ku ko sujada ba. In mun zo sallah masallaci sai mu ce lalle kana da ilimi, ka iya tuka jirgin sama, zo ka mana sallah.
Na'am.
Ya za mu yi? Da ka wuce mu ce a dakata, kai jahili ne, ko ma baya. Ni na kera sabon ko sabon, Allah ya kara hikimar kera, amma islamically jahili ne, ko ma baya. Sai mu samu wanda bai ma sai da yake shiga jirgin ba, amma ya iya Fatiha, ya iya qul huwallahu da falaki da nasi, ya san tahiya, ya san, ya san, ya san, ya san. Mu ce Allah gafarta malam, mu ce daga gaba. Ba san ne kowa gane karatu.
Alhamdulillah.
Sai Allah madaukin sarki ya ce fa in ma yanzagannaka min ash-shaytani nasu. Idan wato wata fisga ko wata zungura ta same ka daga shedan, shedan yana nan sai ya zungure ka ko ya fisge ka, to nan take fasta izbillah, abin da zaka ka nemi tsari daga wajen Allah, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wato shedan mugu ne, criminal ne, baka iya kwata kansa daga hannun shi sai Allah ya ƙwace ka, sai ka sai taimakon Allah.
Na'am.
Shi yasa zaka ga wurare da yawa Allah ya ce mu nemi tsari da shi. Anan ya ce fa in ma yanzaga naka min shaytanin nazgu. A cikin suratul Fussilat akwai wata aya mai kama da wannan.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Sannan ya ce qul a'udhu bi rabbin nas.
قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Kun ji shi. A suratul Mu'minin ya ce wa qur rabbi.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Irin wayannan ayoyi suna nan da yawa Qur'ani mai girma, da duka ma'anar da suke bayarwa shine ka nemi tsari wajen Allah daga fisgar shaitan. Ka nemi tsari wajen Allah. Allah ka tsare mu da wato wannan criminal shaitan, Allah ka tsare mu daga sharrinsa.
Amin.
To Allah ya ce da ka ji fisgar shaitan tana nema ta fisge ka, to fasta izbillah, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Menene fisgar shaitan? Fisgar shaitan abu biyu ne. Abu nawa?
Biyu.
Abu guda biyu. Ɗaya ya kasu kashi biyu. Idan ka ɗauke shi haka sai zama guda uku. Fisga ta farko shine ya sa ka saba wa Allah. Ya sa ka saba wa Allah. Ta ya za ka saba wa Allah? Ta hanyar aikata abin da Allah ya hana, ko kuma haka nan ka yi biris ka ƙin abin da Allah ya ce ka yi. Kaga ya kasu kashi biyu kenan.
Na'am.
Idan ka aikata abin da Allah ya hana, ka saba wa Allah.
Allah.
In ka ƙin abin da Allah ya ce a yi, ka saba wa Allah. Lahiya ka kalau yanzu ka ƙin azumi, ka saba wa Allah. Kawai shi ne ya karanta maka ya ce wannan rana da ake ka ɗauki abin da zafi. Dan ka aje yau an gurgurmawa zai gane. Ka shiga ɗaki ka girgiza hurarka, ka tiltila, ka fito ka langabe kai ka ce ana rana, ba wanda zai gane. Kaga aikin shedan. Da asuba kana jin ladan yana hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala fala, sai shi ya girgiza ka ce to yanzu in ka ce zaka tashi ka yanke wannan bacci, yaushe kake da lokacin da zaka yi bacci mai daɗi irin wannan? Da Allah ci gaba da baccin ka ɗauki abin da sauƙi. Sai ka ji wani irin bacci mai daɗi ya lulluɓe ka wannan lokaci. Idan shegantaka sa ta yawa sai ya kashe maka jiki, kuma ma ya barin baccin ya ɗauke ka gaba ɗaya, yadda har zaka ji an yi kama masallaci har mai kabar harama, kuma ga ka kwanci ka gagara tashi ka je ka. Ka saba wa Allah ko baka saba wa Allah ba? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wallahi ba dan yara ƙanana ba, ya ce kingin kirs da ya aikata wani abu.
Me zaka aikata ya Rasulullah? Yace idan an zo za a yi sallah asuba, bayan an kira sallah, to ba zan yi limancin ba, sai in naɗa wani in ce shine liman. Kaifa ya Rasulullah? Yace ni kuma in ɗebi wata tawaga ta jama'a, kowa ya ɗauki bakin wuta, mu zagaya cikin gari, duk wanda bai zo wannan sallar ta asuba ba mu kona gidan shi. Ku ji tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bil mu'minina raufur rahim. Amma saboda girman ka samu sallar asuba a jami'i, yake cewa kingin kiris da ya sa wani yayin limanci, shi kuma ya ɗauki bakin wuta tare da sauran sahabbai a je gidan duk wanda bai zo jami'i ba a kona gidan shi. Wannan zai nuna maka girman abu ya wuce hankali. Wanda ya fi kowa tausayi a duniya yake faɗin wannan magana, saboda ya san hatsarin da ke cikin rashin zuwan ka sallar jami'i ɗin nan ya ninninka hatsarin da ke cikin a ƙone maka gida. A ƙone maka gida ƙaramin matsala ce akan bala'in da zaka samu a lahira saboda rashin zuwa jami'i. Wannan aikin wane ne? Shedan. Ana kiran sallah da kaji an ce ka dan ƙara jamba ya fi ka ƙara rukuwa, to ka gane shedan da ya fisge ka. Fa in ma yanzaganaka mina shaytani nazgun. Abinda zaka ce a lokacin me? Zabura ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wallahi sanda zaka ji ka dirko daga kan gado ba za ka gane ba. Duk lokacin da wani aiki na addini za a yi, kana so ka ba da gudunmuwar marayu, kana so ka yi sadaka, kana so ka taimaki wani gajiyayye, kana so ka taimaki wani mai rauni, kana so ka taimaki wata makarantar islamiyya, kana so ka gina wani masallaci, kana so ka yi wani aiki na alheri, sai ka ji an fara baka wasu lissafe-lissafe a kwakwalwarka cewa ka bi a hankali fa, kaga yanzu ƙarshen shekara ne, lokacin ake biyan school fees na yara, kuma dai kai ka san nawa kake biya, ba sai an gaya maka ba. Kuma yanzu kaga ga matarka ta biyu Larai, cikin ta yanzu wata 7 8, kankarun tsaye ka buɗe zaka ji an ce ta sauka, kuma ka san hidimar da ake yi irin wannan ya faru. Kai ba ma wannan ba, ai kwana kwanan nan ba ka taimaki islamiyya ta wuri kaza ba, aikin addini karewa yake yi. Kayi bako, kayi mugun bako. Wane ne wannan mugun bakon? Shedan. Ka tashi zaka tafi tafsiri, sai kaga an sa wani program a wani talabijin, an kunna gidan Badamasi. Sai ka ce to ai rigimar nan da aka faro ya kamata a kare ta tare da ni. Gaba ka sake koma ka yi dirsha, ba gidan Badamasi ba, gidan na ta'ala. Wallahi shedan ya zo. Waye zo? Shedan. Matarka ta dan bata maka rai, kaji ana cewa ai kai ka ƙyale ta. Wallahi sakacin ka ne, ka mai da kanka kaman ba namiji ba a gidan nan. Yo mazan da suka tsaya amma isa ya musu irin wannan. In za ka ɗau mataki ka ɗauka, falle ta da mari dan Allah. Kai ba waye ba gon shedan ya zo, ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Balle sai sake ta da Allah, me zai faru? Ba kana da kuɗi ba? Mata nawa ake da su a garin nan? Ga su nan suna ta bin ka, kawai ka kawo ta ka rufa mata asiri tana maka rashin ku. Da Allah da na mata saki uku shine maganin ta. Yadda liman ba ta ga mata liman zai baka haƙuri ba, to san da liman zai zo ya makara. Shedan ya iso. Waye? Shedan ya iso. Kaga wata kyakkyawar yarinya, kai tunanin cewa bari ka bi ta kai zina da ita, ai kana da kuɗi, ai in ka neme ta za ta yadda, guest house ne kana da shi, ba ma sai an je hotel ba. A'a, wallahi kai bakin ba. Shedan ya iso. Da ka ji an zunguro ka ka saba wa Allah, ko ka ki aikata abin da Allah yake so, ko ka aikata abin da Allah bai so, to ka shiga cikin fa'in ma yanzagan naka mina shaytani nasu. Ba sani ba ko an gane wannan.
Na'am.
Abu na biyu da ake cewa zungura ta shedan shine fushi. Fushi. Shi fushi daga shedan yake. Shi yasa za ka ga idan mutum ya fusata, fusata ta fusata, in ka kalle shi da kyau sai ga shi kansa ya dan fara kama da shedan shedan haka. Shi yasa malamai suka ce idan ka fusata, fusata ta kai matuƙa, to samu madubi ka kalli fuskar ka, zaka hakura. Kai da kanka za ka gane wannan harka ba ta arziki ba ce.
Ba sai ku an gane wannan. Malamai masu fiqhul ghadab. To shedan daga abin da yake zungurar dan adam da shi shine fushi. Saboda idan ka fusata, faculty na tunanin ka yakan toshi. A lokacin baka iya bambanta abu mai kyau da mara kyau. Mutane da yawa za su zo suna mana fatawa, ana gafarta malam, matata ce na sake ta, kuma na danna mata sake uku. Ya za ka sake ta sake uku? Wallahi malam, da ka san yadda na fusata a lokaci, har wata juwa nake ci. Ni kai na ba san ya aka yi ba sai daga baya. Waye ce maka banna zaka je kai mutane ka sassaba sannan ka zo kana neman fatawa? Kamin kai sakin ne zaka zo mu baka fatawa. Ba bayan kai ba. Bayan kai wace fatawa kake so mu baka? Yau ko akwai fatawa mai dan sauƙi sauƙi, ai sai mu hada maka da dan punishment haka. Daga sanda ka bari fushi yana yadda ya ga dama da kai, to an gama da kai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga wani mutum ya fusata, mutane guda biyu suna rigima, ɗayan ya fusata, idan sai yayi jajawur. Me yasa idan ka yi ja? Saboda daga shedan ne. Shedan da me aka yi shi? Da wuta aka halice shi. Shi yasa ga wannan idan naka yayi ja. Shedan ne tare da kai. Jijiyoyin goshinsa sun tashi rudu-rudu. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, na san wata kalma da mutumin nan zai faɗe ta, la zahaba anhu ma yaji. Da wannan fushin da damuwa da bakin cikin da yake cikin nan da zai tafi mashi. Sahabbai suka ce, wace kalma ce ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Abinda ake so ka faɗa kenan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saboda fa in ma yanzagannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah. Duk lokacin da wani mai fisga daga shaitan zai fisge ka, to ka nemi tsari da Allah. Da wannan sahabbai suke control ɗin kansu. Na faɗa muku Abu Zar al-Ghifari da ya ba yaron sa kiwon tumaki, yaron ya kare tinkiya wa tinkiya kafa. Tinkiya ta dawo kafa ta ɗaya a kare, tana ɗingi shi da kafa uku. Kai ya aka yi? Wannan tinkiyar kafa ta kare, yaron ya ce ni na karya mata kafa. Kai ka karya mata kafa? Ya ce ƙwarai. Kuskure aka samu? Ya ce a wani kuskure kuma? Ba kuskure ya aka yi ce da gangan. Ka karya mata kafa da gangan? Ya ce ƙwarai. Ya ce dan me? Ya ce dan baka haushi. Ba faɗin shi ba. Bawa wanda yana iya kai shi kasuwa ya sayar. Ƙarshen mallaka ke. Bawa wanda bambancinsa bai da yawa da tinkiyar. Abu Zarar Gifari ya sadda kansa kasa. Yana a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya san wane ne mai aikin? Shedan ne. Yana ko kai sai kalli wannan bawa. Yace wa inni la ghizanna man harasaka ala gaizi. Ni kuma wanda ya zugo ka zo ka bani haushin shine shedan. To ni kuma shi zan ba haushi. Na gano inda matsalar take. Me zan yi in bashi haushi? Yace da kana bawa, saboda wannan abin da ka aikata na yanta ka ka zama da daga gari. Yace shedan kuma sai a je a mutu. Na kina ji haushin. Waɗanda sun yi nisa. Tashabbahu in lam takunu mithlahum. Inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku koyi da su ko da ba ku yi daidai da su ba. Kamanceceniya da mutanen kirki masu daraja rabo ne. Allah muna roƙonka ka ba mu iko. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a taba ganin fushinsa dan an bata masa rai ba.
Sallallahu alaihi wasallam
Ba a taba gani ba. Wai annabi zaka yi wa laifi ka bashi haushi, ba a taba ba. In ka fusatar da manzo Allah ka tsokano Allah ne. Ko kuma abin da kai ko da shi kaiwa zai sababa maka fushin Ubangiji. Kenan kai yake tausayawa.
Balarabe kauye da ya shigo masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana karatu haka, shi kuma a cikin masallacin ya samu wani dubu. Kawai sai tube wannan sai fara kura da fitsari a cikin masallaci. Ai da sahabbai suka gaishe suka yi ca. Ana masa tsawa, wasu na ƙoƙarin su isa su dan mamangare shi. Da Allah ya tashi kwatarsa sai annabi ya hagu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hangowa ya ce la tuzrimuhu, la tuzrimuhu. Shi yanzu annabi ba da Musa za a bata masallaci da fitsari ba ne. A kada ku yanke masa fitsarinsa, domin an yanke masa fitsari zai cutar da shi. Shi yanzu kar mutum ya cutu da damuwarsa ba ɓannar da aka aikata. Kada ku yanke masa fitsarinsa. Sahabbai masu da'a aka dakata. Yoyin yanzu da ya ce wani ɗan agaji ya bashi kutu ko da sau daidai haka. Ya ce duk da malam ya ce a bari, amma dai ka ɗauki darasi. To Allah ya taimake shi ne sahabbai suka taka burki. Ya gama fitsarinsa, annabi ce ku je ku ɗebo guga ta ruwa ku zuba. Yanzu an samu sabon darasi. Ashe idan najasa ta taba ƙasa, idan aka zuba ruwa aka yi wurin ya zama mai tsarki. Da mai tsula fitsarin nan ba wannan ilimin da an same shi, da ba samu wannan karatu. Sannan manzon Allah ya kira shi masa nasiha, ya ce ai masallaci wurin ambaton Allah ne da ibada, saboda haka ba a fitsari a ciki, in an ji fitsari waje ake fita. Ya ce haka ne, ce ƙwarai, ce ya Rasulullah ban sani ba, amma daga yanzu na koya. To yanzu an gama, balarabe kawai zai tafi, sai da ya bari ya hau kan raƙuminsa, ya san kama shi dai kan sai kai da gaske. Duk sahabbai suna tsaye, sai daga hannu ya addu'a. Wace addu'a? Ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya ce ya Allah ka ji kaina ni da Muhammadu mu biyu kadai, banda ni da Muhammadu ya Allah kar ka ji kan kowa. Wato kowa ma da haka da ba yi da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan addu'a, ya kalle shi ya ce da kada hajjarta wasi'a. Ya ce to rahamar Allah nan mai yalwa ka ce daga ni sai kai kadai, ai ta mana yawa, kai kuma ka takura abin da yake da faɗi, ka bari saura masu shi ba zan shi ya riga ya nisa. Wannan shi zai nuna maka ɗabi'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani ya zo ya ci kwalarsa, ya ce hazal mal laysa maluka wala malu abi. Dukiyar da ke baitul mali nan ba taka bace, ba ta babanka bace, ba ni rabo na. Da Allah wata nan ka je ka samu gwamna a gaban security ka ci kwalarsa. Ka ce giran da ake turo wa jihar nan bai girma gwamna ba naka ba ne, ba na ubanka ba ne, ɗebo ka bani. Ai ranar za ka ga abin da ake cewa wucu wucu, in baka san wucu wucu. Gobe ko shawara aka baka ba za ka yi zaki. Sahabbai suka taso da takubba, manzo Allah ya ce ku dakata. Suka ce ya Rasulullah munafiki ne, innahu munafiq yukhadibuka bi hadha alkitab. In ba munafiki ba zai maka irin wannan magana? Manzo Allah ya ce wajen ku ya zo ko wajena? Wajen ka ya zo ya Rasulullah, to ku ƙyale shi. Yace to so kake a baka? Yace to in baka sake ni ba za a ɗebo a baka. Yace eh to kuma wannan haka ne. In sake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce ku ɗebo shanu da tumaki ku bashi. Aka ɗebo shanu da tumaki aka bashi. Annabi ya kalle shi ya ce wahala hasatu ya arabi. Ya kai balarabe, to yanzu na kyautata. Balarabe ya kalle shi ya ce kalla ma ahsanta wa ma ajmalta wa ma wala jazakallahu khaira. Baka kyautata ba, baka dadada ba, kuma ka Allah ya saka ma da alheri. Sahabbai suka ce ya Rasulullah mun riga mun gaya wannan takobi ne kawai daidai da shi. Annabi ya ce a ku bar shi ba gona ne. Yace zo mu tafi gida. Ana zuwa gida annabi ya je shi a zaure ya shiga ciki. Yace akwai abinci? Aka ce ai ko akwai abinci mai kyau. Annabi ya ce ku kawo ba. Akwai ruwa? Aka ce akwai ruwa mai sanyi. Manzo Allah ce a kawo mishi. Ya sha girki, ya sha ruwan sanyi, ya hadi'a. Manzo Allah ya ce a ƙaro shanu da raƙuma da tumaki a ƙara danna mashi. Aka sake ƙarowa aka bashi. Manzo Allah ya ce wa hal ahsantu ya arabi? To yanzu na kyautata? Ya ce bala laqad ahsanta wa ajmalta wa jazakallahu anni wa an ashirati khaira. Yace ya Rasulullahi yanzu kan kai gobi. Amma da dina da iyalai na Allah ya saka maka da alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu wayancan suna can suna fushi da kai saboda maganar ka ta farko suka ji ba su ji wannan mai kyau ba. Idan muka koma gaban su zaka iya maimaitawa? Yace ya Rasulullahi gaban kowa ma zan maimaita. Annabi ce zo mu ji. Sai ga annabi ya dawo da babansa. Zai ce me ke maimaita abin da ka faɗa?
Balarabe mai kai ce ya Rasulullah, laqad ahsanta wa ajmalta wa jazakallahu anni wa an ashirati khaira. Sahabbai ba su san sanda suka kabbara ba a lokacin, suka ce Allahu akbar. Manzo Allah ya ce to a sauka gida lafiya. Ya tattara abin da ya samu yayi gaba. Bayan ya tafi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai da ke zaune. Yace law qataltumuhu lamma qala ma qala la dakalan nar. Da kun kashe shi sanda ya mun wacce bakan magana, da yanzu haka yana wutar jahannama. Ayi banna ko ba banna ba? Amma yanzu da aka yi haƙuri aka lallashe shi, ya dawo saiti ko bai dawo saiti ba? Kuma aka yi sa ya wuce aljanna. Annabi muke na bil mu'minin raufur rahim. To duk lokacin da ka ji an zunguro ka, zuciyarka na gaya maka ka mai da martani, ka kai duka, ka kai naushi, ba wanda ya isa. Ai kabarin kowa daban-daban. Ai billahi allazi wan bulo sabun dai. To shedan ya gangaro ka, ka samu nazgu daga shedan. Abinda zaka ka nemi tsari. An fahimci wannan? Shine fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Allah ka gafarta mana.
إنه سميع عليم.
Innahu sami'un alim.
سميع عليم.
Innahu lalle shi Allah wanda aka ce ka nemo tsarin a wajensa, to sami'un mai ji ne, sannan alimun masani ne. Kenan zai tsare ka daga sharrin shaitan kuma ya san abin da yake faruwa. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Daga cikin abin da ke kara ba ɗan adam kariya daga shaitan shine attaqwa. Can an ba mu magani na farko. Me magani na farko? Isti'aza. Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To magani na biyu kuma shine takawa. A ranka ka sa wa ranka in Allah ya yarda duk abin da ka san Allah yana so zaka iya ƙoƙarin ka. Duk abin da ka san Allah baya so zaka iya ƙoƙarin ka ka bari. Wannan shine abin da ake cewa me? Attaqwa.
نعم.
Ittiba'ul awamir wajtinabun nawahi. Shine attaqwa. Shi yasa idan ana ruwa ko ana rana sai ka daga lema ka kare kanka. To kai wa kanka takawa da lema ke.
نعم.
Me yasa aka kira ta da takawa? Domin ita kuma aikin da shine ta kare ka daga shiga wuta.
نعم.
Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi aka ce ya wayya takawan nan take ne ka? Wani shi bai gane da takawa take ba. Sai ya tambaye shi ce ka taba tafiya a hanya mai kaya ba takalmi? Yace ina taba kuwa. Yace idan ka samu hanya mai yawan kayoyi ko baka da takalmi ya kake yi? Yace idan na daga kafa ba zan aje ba sai na duba. In ga akwai kaya ko babu. In babu in aje. In akwai kaya kuma ɗayan biyu, ko in baya da kafata in aje ta kamin inda kaya take, ko in tura kafata gaba ta tsallake kayar sannan yi me?
نعم.
Sannan in aje ta. Yace to wannan shi ake cewa takawa. A addinin musulunci duk inda ka daga kafa zaka dora, kar ka dora sai ka bincika mai Allah ya ce. In Allah ya yarda ka aje aure, in bai yarda ba, in baya za a jawo a ja baya, in gaba za a tura a tura mai a tura gaba. Wannan shine abin da ake cewa attaqwa.
نعم.
Shine an taj'ala bainaka wa baina azabihi ta'ala wiqayatan bittibai awamirihi wa jinabi nawahi. Wannan mataki na tsoron Allah idan ka kai shi to kai nasara. Kai me?
Nasara.
Kai nasara. Daga ciki zai baka kariya daga shedan. Ba kariya daga shedan ba. Na faɗa muku takawa tana ba da alkhairai masu yawa cikin addinin musulunci. Idan kana son a nan duniya a ce baka maka riƙe takawa. Inna akramakum indallahi.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Idan kana so a lahira a ce baka maka wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama.
والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة.
In kana son tsallake siradi nan ma riƙe takawa. Wa in minkum illa wariduha.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Na'am.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
In kana son tsare daga wuta kar ka shiga wuta riƙe takawa. Fa anzartukum naran talazza.
فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى.
Aha.
تولى.
Wa zai tsira?
وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Illa ibtiga. In kana son shiga aljanna, riƙe takawa. Innal muttaqina.
إن المتقين في جنات وعيون.
Yace innal muttaqina.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Ya sake cewa innal muttaqina.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Ya sake cewa innal muttaqina.
إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Yace innal lil muttaqina.
إن للمتقين مفازا.
Aha. Hadaika.
حدائق وأعنابا.
Akwai yan mata?
وكواعب أترابا.
Akwai juice.
وكأسا دهاقا.
Ya sake cewa innal lil muttaqina.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Ashe duk abin da kake so da ka fada takawa ka sha.
Na'am.
To shine a nan gurin Allah madaukakin sarki ce innal ladzina taqaw. Lalle masu takawa idza massahum qa'ifun min ash-shaytani. Idan wani abu daga shaytan ya shafe su, yanzu shaytan yana ƙoƙarin ya ingiza su, ya jefa su cikin sabon Allah ko ya danne su, ya hana su bautar Allah madaukakin sarki. Tazakkaru, nan take sai su tuna da Allah.
Na'am.
Nan take Allah za su tuna da shi. Sai su tuna da Allah, su tuna da aljanna, su tuna da wutar jahannama, su tuna da makircin shedan da sharrinsa. Zaka tuna da wayannan abubuwan kuma shedan ya danne ka? Allah ya ce fa izahum mubsirun. Sai kaga idanunsu a buɗe, shedan ba zai samu damar nasara a kansu. Wannan shine magani na biyu idan kana so ka fi ƙarfin shedan, ka ji shedan zai zungure ka. Magani na farko isti'aza. Magani na biyu shine ka riƙe attaqwa. Allah ka ba mu iya riƙe wayannan magunguna guda biyu.
Na'am.
Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Wato ashe shedan yana da ƴan uwa. Shedan yana da runduna. Shedan yana da kabila. Wannan duk jama'a sani. Shi yasa zaka ga yana da ƙungiya kuma. Yana da me? Yana da ƙungiya. Duk tawagarsa ne. Shi yasa yake da wahalar sha'ani, ba shi kadai yake operation ba. Yana da mataimaka taurare da yawa. Wataƙila babban abokin kama wakilin shi ne baka sani. Wakilin shi ne baka sani ba. Wataƙila matarka babbar wakilin shi ne ce baka sani. A cikin 'ya'yanka yana iya cafka ɗaya mai da shi wakili a gida. Shi ne matsalar shi. Shi yasa a wani wurin a Ƙur'ani mai girma sai Allah maɗaukin sarki yake magana akan shaidan sai ce innahu yarakum huwa.
إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Da shi da kabilarsa suna kallon ka, kai baka ganin su. An samu banna ko ba samu banna ba? Allah ya ce mun sanya shaidanu su zama waliyai ga waɗanda ba sa imani. To yana da kabila. Bayan wannan yana da ƙungiya, yana da fati nashi da jama'a da yake tafiya da su. Shi yasa Ubangiji ya ce ulaika hizbu shaitan.
أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Kenan a nan guri Zai gwada maka irin wato irin yadda shaitan yake da matsala a cikin al'umma. Allah ya ce ulaika hizbu shaitan, waɗannan su ne ƙungiyar shaitan. To bayan wannan kuma yana da runduna ba ɗaya ba, rundunoni. Fakubukibu fiha hum.
فكبكبوا فيها هم والغاوون.
Su kadai.
وجنود إبليس أجمعون.
Akwai waɗanda za a rinka kifa su akan fuskokinsu a wutar jahannama. Sai Allah ya ce to rundunonin shedan da su za a rinka haɗawa ana kifawa gaba ɗayan su, ba kwana ɗaya da za a bari. Wataƙila a rundunonin sannan akwai a unguwarku, akwai a makwabcinka, sai ka yi takatsantsan. Rundunonin sa. To a nan kuma a ayar da Allah rama ya karanta mana, wace ayar Allah rama ya karanta mana?
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان وإخوانهم يمدونهم في الغي.
Wa ikwanuhum. Allah ya ce to ƴan uwan shedan kuma. Kenan har yanzu kuma yana da ƴan uwa. Shine wa ikwanu.
نعم.
Ƴan uwan shedan, ƴan uwan waɗannan shedanu ne.
نعم.
Yamuddunahum fil ghayy. Suna ƙara taya su a wajen ɓanna, suna ƙara taya su a wajen halaka da halakar da al'umma. Sun mala'iku sirruna, sannan ba sa takaitawa. Kenan bayan ka nemi tsari da shedan, ka nemi tsari daga ƴan uwan shi, ka nemi tsari daga rundunar shi, ka nemi tsari daga ƙungiyarsa, ka nemi tsari daga waliyansa, ka nemi tsari daga wakilansa. Allah ka raba mu da shedan da duk abin da yake da alaka da shedan.
آمين.
Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma.
وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها. قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي.
Na.
هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Al'ada ce ta kafirai kullum sai su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka zo mana da wata aya da za mu yi da kai annabin Allah ne. Aya ana nufin alama. Ana nufin me? Alama. Kamar yadda Allah ya ce inna ayata mulkihi an ya'tiyakum tabutu.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Na'am.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Kamar yadda ya ce qala rabbi ij'al li aya.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Duk wayannan kalmomi na aya aya da suka zo a irin wayannan surori suna nufin alama. Ba ana nufin aya irin ta wannan Qur'ani da muke karantawa.
نعم.
Akwai ayoyin da suka zo da wannan ma'anar. Kalmar aya tana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma.
نعم.
Amma a nan gurin tana ba mu ma'anar me? Tana ba mu ma'anar wato alama ko mu'ujiza.
نعم.
Ina fata fahimci wannan. Wacce za ta nuna cewa shaida cewa kai annabin Allah ne. Ita mu'ujiza da ake ba annabawa an kawo ta ne domin ta zama alama ga kafirai cewa wannan annabi mai annabin Allah ne.
نعم.
Kamar Annabi Salih. Annabi Salih ya zo da mutanensa da mu'ujiza, ita ce me?
صالح.
Ita ce taguwa.
Taguwa. نعم.
Taguwa ce guda ɗaya, amma za ta zagaye garin, kowa ya tatsi nonanta, in bokiti zaka cika ka cika, in jarka zaka cika ka cika, da wanda zaka shayo da na gobe, ta wuce gida na gaba, sai ta zagaye garin gaba ɗaya, kowa ya tatsi ya nonon da yake buƙata, sannan ta koma da huta. Aka kasa wannan ba normal taguwa bace. Sai dai ka'ida guda ɗaya, yau su sha ruwa, wata babbar rijiya suke da ta, duk a nan garin ake ɗiban ruwa. Washe gari kuma nata ne a bar mata. Wani ɗan tafki gulbi gulbi haka, ita za ta shanye ranar, ba mai zuwa ya sha, ita kadai za ta sha. Amma suka gagara haƙuri suka kashe ta.
Saboda rashin mutunci. Annabi Musa Allah ya bashi mu'jizozi har guda 9, amma bai sa mutanen sun yi imani ba. Annabawan Allah sun zo da mu'jizozi daban-daban. To wannan yasa kafirai suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya kawo musu aya. Sai Allah ya ce fa idza lam ta'tihim bi ayati, idan suka nemi ka kawo musu wata aya baka kawo ba, qalu sun ce laula tabaita, me hana ka kirkiro ta? Aka kirkiro mana Allah ya hana ka bai baka ba. Wannan bakar magana ce da me? Da cin zarafi. Sun manta da cewa annabi mu shine wanda Allah ya ba mu'jiza mafi girma. Wace ce mu'jiza mafi girma? Alqur'ani mai girma. Banda wannan Allah ya nuna masa mu'jizozi da ba su da iyaka. Ko yaƙin Badar mu'jiza ne, mutum 300 da wani abu su rinjaye mutum 1000. Waɗannan da wadatattun makamai, waɗancan ba wadatattun makamai. Mu'jiza ce. Balle Shehu Malami a Dr. Murad ya taro mu'jizoji da suka bayyana a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'jiza guda 1000 daga ayoyi daga hadisai, ya wallafa littafi a kansu. 1000. Akwai hadisin Anas dan Malik ya ce mun zo za a yi sallah ba ruwan alwala, aka samu wa annabi ruwa dan wani kwano da kirshi annabi zai ishe shi. Sai manzo Allah ya sa hannunsa a cikin kwanon. Anas dan Malik ya ce wallahi ina kallon ruwa na bulbulowa tsakanin yatsun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu'jizar ta fi mu'jizar Annabi Musa da yake dutse ruwa ya bulbulo daga dutse. Ruwa ya bulbulo daga dutse ba mamaki an saba gani. Amma ruwa ya rinka bulbulowa daga yatsun dan adam an saba gani wannan? Ruwan da ba zai ishi mutum alwala ɗaya alwala ba, ya ce sai da ruwan ya ishe mu duka. Aka ce ku nawa? Yace mu 82. Hadisin Bara bin Azib lokacin da suka je Hudaybiya ya ce mun nemi ruwa mun rasa, muka samu ta tsohuwar rijiya, muka zo da guga babu ruwa a rijiyar. Annabi ya ce mu shiga ko za mu iya kalato wani abu. Bara ya ce ina cikin wanda muka shiga cikin rijiyar muka dan kalato ruwa a cikin gugar. Annabi da ya jawo gugar ta fito, manzan Allah ya addu'a a cikin ruwan. A wata ruwa ya kurkura bakin sa ya mayar a cikin ruwan, sannan sai ya juye ruwan a cikin rijiyar. Yace da ruwa ya fara bulbulowa a cikin rijiyar, ya ce rige rige muke wajen fita daga rijiyar. Yace bayan mun fito da mu muka sha, muka yi alwala, muka yi wanka, muka yi wanki, dabbobin mu suka sha. Aka ce ku nawa? Yace mun kai mu 1500. Rijiyar da ɗazu da babu ruwa a cikin ta. Hadisin Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah ya ga wani balarabe kauye ya ce masa hal adulluka ila khairin, in nuna maka alheri. Yace menene alheri? Yace ka shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni annabin Allah ne. Balarabe ya ce kana da shaida? Annabi ya ce ina da shi. Me shaidar ka? Manzon Allah ya ce wacce bishiyar. Balarabe ya ce ban gane ba. Ce eh wannan bishiyar ita ce shaida ta. To ya za ta yi ta ba da shaida? Yace ka ce ka amince ta zama shaida. Yace na amince. Dan kai ɗauka su dabaru annabi masa, annabi ya ce to je ka kira ta. Je ka kira ta. Da kansa ya je. Ya kalli bishiya da sai zai fada mata. Yau ba ma ka ce ba ke magana da bishiya. Saboda dai cika umarni ya ce ke bishiya ga wani can ya ce shi annabin Allah ne yana kiran ki. Yana faɗin wannan magana sai ga bishiyar ta yi girgiza, ta zaro sai wayoyinta daga cikin ƙasa. Bishiyar ta woyu ton wa aqbalat ash-shajaratu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam takiddu al-ardha kaddan. Bishiyar ta woyu ton ta tinkari manzon Allah, sauyoyinta suna keta ƙasa ketawa kaman ana huda, haka sauyoyinta ke tsaga ƙasa har bishiyar ta zo gaban manzon Allah ta tsaya. Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kalli bishiya ya ce ya ke bishiya ni wane ne? Yace ya ke bishiya wane ne abin bautawa da gaskiya? Tace Allah. To ni kuma wane ne? Tace kai annabin Allah ne. Yace maimaita. Sai da ta maimaita sau uku. Ya kalli Balarabe ya ce ka gamsu? Yace na gamsu ya Rasulullah. Yace to bishiya koma inda kika fito. Ta sake juyawa left right left.
دعوته الأشجار ساجدة
Annabi muke.
تمشي إليه على ساق.
To amma yanzu ga su suna ce masa laulan tabaita.
Me yasa ba za ka kirkiro ba? Allah ce haza basairu min rabbikum. Qul, ka faɗa musu, inna ma attabi'u, abun sani kawai ne ina bin ma yuha ilayya min rabbi. Ban iya kirkirowa, ni ina bin abin da kawai aka mun wahayi daga wajen Ubangiji. Shi yasa addinin musulunci ka cokan ya dogara ga bi. Ittabi' wala tabtadi.
Na'am.
Shi musulunci kana so kai gwaninta, ka bi abin da ka samu. Kar ka ce kai kana da ƙwaƙwalwa bari ka kirkiro. Shi kuma ilimin zamani da na sana'a, shi kuma kirkira yake buƙata. Kar ka dankwafe abin da aka je da shekaran jiya ka ce nan za a tsaya. Yadda masu kifi suka mana a Najeriya. Tun ina ɗan ƙarami kifi sai dai a shanya ya bushe. A masa banda ko a ɗan babbaka shi kaɗan a sa a kwali. Tun ina ɗan ƙarami haka ake yi har yau. Ai ya kamata a ɗan ƙirƙiro wani abu yadda yake fresh ɗin nan. Za a iya ajiye mana shi sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, babu abin da ya same shi. Mu tsummula shi a miya kamar yadda muke. To ilimi na zamani ƙirƙira ake so kai. Yanzu injiniya ya gina mana masallaci haka, in za mu gina wani to ba haka muke so kuma gina mana shi ba. Ya sake ƙirƙiro wani abu kuma da za a wuce wannan a ƙara gaba. In za a sake wani kuma inda ake shekaran jiya ba nan ake so a tsaya ba. A sake ƙirƙirowa a yi shi mai wani siffan fara-fara ko wani siffan zirnaƙo-zirnaƙo haka. Ba ku ganin manyan gine-gine da ake a duniya? Kaga wani gini har da wani fika-fikai haka. Kaga gini ya tashi ya shiga sararin samaniya hawa 40 da kaza, 40 da kaza, 50 da kaza, 60 da kaza a sama. Yanzu ci gaba ya kai wai ginin ma ba za a yi shi wai ginin sai dai a dinka shi yana tangani, wai nan an yi tsawa ba zai ruguje ba. Ka je manyan biranen duniya, je New York, ka je Manhattan, ka hau bene mai kamar hawa 50, in iska na hurawa to zai rinka layi ne yana.
Okay,
Wannan shi ne ci gaban ilimi da aka samu. Ci gaban me? Ci gaban ilimi da aka samu a halin yanzu. Mun je Netherlands, birnin Amsterdam. Ya fi daɗi a garin in za ka yawo ka yi a jirgin ruwa. Sai muka zo muka samu su gidaje. Wannan gidan ya karkato kusa da wannan, wannan ya karkato kusa da wannan, kamar suna shawara. Wasu dogayen benaye. Injiniya Ashiru. Haka aka yi ko haka aka yi wa. Sai muka ce to wayannan kuma wasu irin gidaje ne wannan? Sai aka ce wayannan su ne dancing homes. Wai gidaje ne aka wai gidaje ne masu rawa, suna ɗan yin dancing. Na ce to Allah ya ba ku kwana cikin lafiya, amma dai ba da ni. Qul inna ma attabi'u ma yuha ilayya min rabbi. Allah ya ce haza basairu Min rabbikum.
min rabbikum.
Wayannan hujjoji ne daga wajen Ubangijinku, wa hudan da shari'a. Sai aka ce me?
Wa rahmatun.
Wa rahmatun, da kuma rahama ga suwa?
Liqaumin yu'minun.
Liqaumin yu'minun, ga wadanda suke imani. Allahumma ja'alna minal mu'minin. Allah ka sanya mu daga cikin masu yin imani. Daga cikin baki da suka kawo mana ziyara a majalisi a yau akwai Alhaji Salisu Sa'idu Habibu mai siminti. Wannan yana cikin dattawa da aka yi gwagwarmayar da'awa ta sunna. Mai siminti yana kusa? Da Allah ya dan miƙe tsaye kana. Ku ce Allahu Akbar. Sai kana hira da Malam Yakubu Musa ya baka labarin irin gwagwarmayar da wayannan bayan Allah suka yi a baya. Lokacin sunna tsada ne da ita. Ba kamar yanzu ne take da arha kawai ka gyara gemun ka ka dage wando ba wanda zai ci kwalaka a gurin. Wani bawan Allah ya rubuto fatawa, aka rama kalla menene hukuncin shafa turare a azumi, a shafa lafiya. Sai na gaba yana tambaya, aka rama kalla menene hukuncin mutum yayi brush alhali yana azumi, ayi brush lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.